كل محدثة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 2, miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar gayin cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka ƙunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji gwargwadon iko, kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. A karatunmu na jiya, mun fara karatu a aya ta nawa ne, Alaramma? Mun ɗauka daga aya ta 157 zuwa aya ta 158 da 9, har dai zuwa aya ta 160 ko? Kuma muna tsaka da bayani sai lokaci ya yi mana halinsa. Wannan baya yi. Wannan cajin baya yi. Muka kwana a bisa sa rai da tsammanin yau za mu ɗora insha Allahu daga inda muka kwana, inda muka tsaya. Zan so Alaramma ya ƙara biya mana waɗannan ayoyi daga aya ta 157 zuwa aya ta 160 don ta zama mana matashiya. Da bakwai na ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة، ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة، لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da sauran al'umma gabaki ɗaya, yace wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum, wallahi inda za a kashe ku a wurin jihadi dan ɗaukaka karmar Allah, aw muttum, ko kuma ku mutu lokacin ku yayi Allah ya karɓi rayuwarku da imani, ku samu gafarar Allah, to la maghfiratun min Allah, wannan gafarar daga wurin Allah madaukakin sarki, wa rahmatun, da kuma rahama daga gare shi, khairun mimma yajma'un, wannan shi yafi alkhairi sama da abin da ake hange na kayan kyale-kyalen duniya wanda kafirai mushrikai suke tarawa. A wannan ayar Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce daga cikin fa'idojin da za a samu a ƙarƙashin tafsirin ayar akwai duk wanda aka kashe shi a tafarkin Allah, ko kuma duk wanda yake mumini ne ya mutu da imani, to wannan ya fa bar alherin duniya ne zuwa alherin lahira, kuma ya bar alkhairi mai yankewa da ƙarewa ne zuwa alkhairi wanzaje da wamamme. Ya bar alkhairi wanda yake da sirki da gauraye zuwa ga alkhairi tsantsa wanda ba gauraye ba sirki a ciki. Don haka mutuwa akan tafarkin Allah ko a mutu da imani, duk wanda ya samu wannan to bai yi asara ba, kuma babu wani abu da na sani a tare da shi. Domin Allah ya ce wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la maghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'una. Wannan rahama da gafarar Allah da za a samu, wannan shi yafi alkhairi sama da abin da mushrikai suke tarawa na abin duniya. Fa'ida ta biyu, za mu ga yadda Allah maɗaukakin sarki ya nuna falalarsa zuwa ga bayinsa muminai. Don wannan ayar Allah ya saukar da ita ne yana lallashi da kwantar da hankali ga bayin Allah muminai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matakin farko, da dukkan waɗanda za su yi imani har zuwa tashin alkiyama. Ka gane cewa duk abin da ka rasa na abin duniya, to Allah yana gaya maka cewa rahamar Allah da gafararsa ta fi alkhairi sama da duk abin da wani ɗan duniya yake tarawa cikin kafirai da mushrikai. Abin da kafirai suke da shi kar ya tsole maka ido, wannan kuma baiwa ce, ni'ima ce daga Allah maɗaukakin sarki zuwa ga bayi, ta yadda ya raba biyu, ya zaɓi mafi alkhairin kai ya baka, shine imani, su kuma ya zaɓi wanda ba koman komai ɗin ba su ya ba su, shine abin duniya. Kai ko da babu abin duniya, in dai ka mutu da imani ka more. Su kuwa duk abin duniyar da suka tara, idan dai har sun mutu ba imani, to sun taɓe. Yanzu wane ne ya ci riba, wane ne ya asara? Kai ɗin da Allah ya azurta ka da imani. Saboda haka ya baka imani dan bai baka abin duniya ba, kar wannan ya dame ka. Idan kuma ya baka imani ya haɗa maka da abin duniya, kaga ya zama khairun nurun ala nurin kenan, haske bisa haske. Allah ka haɗa mana duka.
Amma idan ya zama ɗaya kawai za a samu, to Allah ka bar mu da imani mu mutu da imaninmu. Fa'ida ta gaba, idan aka samu abubuwa guda biyu tsakaninsu akwai nisa ƙwarai da gaske, to babu laifi a gwama a nuna wanda ya fi falala ko ya fi daraja a cikin biyun duk da suna da nisa. Domin idan muka kalli duniya ɗin, duniyan nan da duk abin da ke cikinta gaba ɗaya, inda za a gwada ta da lahira, to ita duniyar fa ba komai ba ne ba fa. An gane? Ba komai ba ne duniyar. Abin duniyan ba komai ba ne. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la mawdi'u sawti ahadikum fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wurin rataye bulalar ɗayanku a gidan aljanna ya fi duniya da abin da ke cikinta duka. Waye yake da wurin rataye bulala a gidan shi a nan? Eh? Wa ke da shi? Eh? Kana da shi? Me matsayin shi kai a wurinka? Ba koman komai ba ne? Ko? To shi ɗin a yadda yake ba koman koman nan ba mu muke gani a duniya. To wurin da mutum zai rataye dorina ko bulalarsa a gidan aljanna ya fi duniya gaba ɗayanta da abin da ke cikinta. To idan wurin rataye bulala haka yake ya fi duniya da abin da ke cikinta, wurin zama fa? Wurin kwanciya da kwana fa? Wato wannan yana nuna maka cewa babu ma fa haɗi a ce tsakanin aljanna da kuma duniya da abin da ke cikinta ba haɗi. Talaka fitik wanda bayan shi ba talaka kamansa a gidan aljanna shine wanda Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi kamar girman duniyan nan gaba ɗayanta a kuma ninka mishi ita gida 10. Ba fa kamar girman masallacin nan ake magana ba, ba kamar girman unguwarmu ake magana ba, ba kamar girman garinmu ba, ba jiharmu ba, ba ƙasarmu ba, ba fa Afirka ake magana ba. Duniyar dukanta gaba ɗayanta kamar girmanta da abin da ke cikinta na alatu da duk kayan arziki, a ruɓanya ta sau 10 sai a ɗauka a miƙa wa mutum, shine talaka a gidan aljanna. Ƙarshen matalauci kenan. An gane jama'a? Wannan shi yake nuna mana cewa lallai abin da Allah ya gaya mana ɗin nan lalla shine da kwantar da hankali. Sannan kuma ya halasta ko da abu kaza ya fi abu kaza nesa ba kusa ba, wani lokacin ka iya haɗawa ka gwama ka ce abu kazan ya fi kaza, a daidai lokacin da wani lokacin kuma idan ka ce kaza ya fi kaza kamar ka zagi kazan ne. An gane jama'a? Yanzu idan ka ce wannan takobin ya fi wancan sandar kaifi, ka yabi takobin ne ko zagin shi kai? Eh? Amma kai yanzu sai a ce Dangote ya fi ka kuɗi, an yabe shi ne ko an zage shi ne? Eh? An yabe shi ne, an yabe shi ne. To irin wannan ne a nan na biyun, wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un.
Abin da mushrikai da kafirai suke tarawa na abin duniya, ai ba ma haɗi tsakanin wannan a matsayi da kima da daraja da martaba da amfani. Babu haɗi tsakanin wannan ɗin da irin abin da Allah yake wa bayi ya ɗauka ya ba su na rahama da gafara. Ko akwai haɗi? Amma haka Allah ya gwama ya ce wannan ya fi wancan, don a kwaɗaitar da kai ka kawar da kai akan wancan ɗin, ka koma ka nemi wannan ɗin, ka kawar da kai akan abin da mushrikai suke nema suke tarawa na abin duniya, yaki halas yaki haram, ka koma ka nemi rahama da gafarar Allah. Idan falalarsa ta zo maka ta hanyar halas, ka karɓa ka gode wa Allah. Idan ba a samu ba, kai haƙuri, rahamar Allah da gafararsa ta fi komai. An gane jama'a? Aya ta gaba Allah ya sake kamar ya maimaita, ya ce wala in mutum aw qutiltum la ila Allah tuhsharun. Su kuma waɗancan da suke gwaba muku zance, suke gaya muku magana, suna cewa law kanu indana ma matu wa ma qutilu, da a ce sun zauna a inda muka ce a zauna, da sun bi shawarar da muka ba da, ai da ba su mutu ba, da ba a kashe su ba. Sai Allah ya ce wala in mutum, kuma ku tuna ku ɗin ku muminai, in ma mutuwan kuka yi, aw qutiltum, ko kuma kashe ku aka yi, la ila Allah tuhsharun, ga Allah fa za a mayar da ku, a gaban Allah za a tara ku. To me asarar da kai kana mumini ka mutu an kai ka gaban Allah, wace asara kai? Ba a so ne? Wace so? Allah ka samu shiga aljanna. Kowa na son aljanna ba bai san mutuwa. To mutuwa babu makawa. To ai ba za a iya shiga aljanna ba ne ma dai matsalar kenan, wallahi ba za a shiga aljanna ba sai an mutu. An gane jama'a? Allah ya ce ni babu wani abu da na tsara zan yi nike taraddudi akan in yi ko kar in yi, kamar karɓar ran bawa na mumini. A wannan dogon hadisi da ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alayha wa la in sa'alani la'utiyanna wa la in ista'adha bi la'u'idhanna wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'ilu taraddudi qabda ruhi 'abdi al-mu'min yakrahu al-mauta wa ana akrahu musa'atahu wa la budda lahu min dhalik. A wannan hadisi kudusi Allah ya ce duk wanda ya adawa da masoyina to ina shelanta masa yaƙi tsakanin ni da shi. Babu wani abu da bawa na zai aikata dan ya samu yardata da kusanci da ni kamar abin da na farlanta a kansa. Bawa na ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar aikata ayyuka na nafilfili har sai na so shi in ƙaunace shi. Idan ko na ƙaunaci bawa na, sai in zama ni ne jinsa da yake ji da shi, ni ne ganinsa da yake gani da shi, ni ne hannunsa da yake taɓa ya kama ya aje ya karɓa ya miƙa da ita, ni ne ƙafafuwansa da yake takawa ya je da su. Kuma idan ya roƙe ni wallahi sai na bashi, kuma idan ya nemi tsaro da kariyata wallahi sai na tsare shi na kare shi, in ji Allah. Ya ce babu wani abu da na ƙaddara zan yi, na tsara zan yi, na hukunta zan aiwatar, amma na yi taraddudi na in yi ne ko kar in yi, kamar irin yadda nake taraddudi wurin karɓar ran bawa na mumini. Baya son mutuwa, ni kuma bana son in saba mishi, in ji Allah. Amma ba makawa dole sai ya mutu ne sannan zai shiga ni'imar Allah ya shiga aljanna. An gane jama'a? Wala in mutu, in ma mutuwar kuka yi, aw qutiltum, ko kuma kashe ku aka yi, La ila Allah tuhsharun, to ai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki za a mayar da ku. Saboda haka idan ko har wurin Allah za a kai ka, wanda duk alkhairin da kake nema a wurin shi kake nema, yanzu aka ce gaban shi za a kai ka, to idan aka ɗauke ka dan a kai ka, kowace hanya aka bi da ita, da Allah ne ka rasa, wani asara kai wannan ko a duniyance ne. Ku kalle masu son fita Turai, wai an gane kuwa? Wanda sukan bulla su tafiyar Sahara su shiga Nijar, su tsallaka, su zagaye mai yawa ta Sahara su tafi Libya, daga Libya su je su hau ruwa, a ƙetara ruwa da su, a jefa su a Italy. Haka ne? Idan kuka ji irin bakar wahalar da suke sha da irin hanyar da ake bi da su, sai ku yi mamaki. Wai mutum ne ma ya yadda aka yi wannan tafiyar da shi ko aljani? Amma in suka kai suka murmure, duk wannan wahalar sai su manta da ita. Wanda ya musu sanadi aka kai su ɗin, kullun tsakaninsu da shi, Allah ya saka maka da alheri. Bayan sun ga mutuwa ce musu walƙiya ya fi su a ƙirga, amma sun tsallaka. Kai kuwa yanzu kawai an karɓi ran ne, za a kai ka wurin Allah ya ce na yafe maka, ya saka aljanna, me damuwarka? Yanzu wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana gwaba makafirai ne da suke ma waɗancan irin wannan bakar magana, da ba su bi ayarin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, da sun ji maganar da muke gaya musu, da ba su mutu ba, da ba a kashe su a wurin yaƙin Uhudu ba. Shine sai Allah ya mayar musu martani. To yanzu in sun mutun ko an kashe su ɗin, ina za a kai su? Wurin Allah fa za a mayar da su. Kuma duk wani bawa ba makawa sai ya haɗu da Allah. Haka Allah ya ce, wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu. Ku ji tsoron Allah, ku sani fa za ku haɗu da Allah ɗin. Haka lokacin da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yayi kwaɗaitarwa da zaburaswa akan ai sallah, ya kwaɗaitar da Ummul Mu'minina Aisha game da sallah. Faqala, ya ce, man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu. Duk wanda ya ƙaunaci haɗuwa da Allah, shi ma Allah sai ya ƙaunaci haɗuwa da shi. Duk wanda yake ƙaunar ya haɗu da Allah, to shi ma Allah yana ƙaunar haɗuwa da shi. An gane jama'a? Qalat, sai Ummul Mu'minina Aisha ta ce, ya Rasulullahi, kulluna yakrahu al-mauta wa liqa'u Allahi yakunu bil maut. Tace, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi dukan mu ba ma son mutuwan nan. Ba yanda za a yi a haɗu da Allah sai in an mutu. Yanzu Allah baya son haɗuwa da mu kenan tunda ba ma son mutuwa. Qala laysa al-amru kadhalik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba haka al'amarin yake ba, ba haka nake nufi ba. Walakin al-mu'mina idha hadarahu al-ajalu, shi mumini idan ajalinsa ya zo, fa bushira bil jannati, mala'iku suka zo suna lallashin shi, suna kwantar mai da hankali, sune masa albishir, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika. Wurin ɗaukar rai ne fa, mala'ikun rahama za su ta sakkowa suna gaya musu, Allah ta khafu wa la tahzanu, kar ku ji tsoron abin da za ku taras a can, gara ne kawai da shagali. Wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, ku shiga damuwa akan abin da za ku mutu ku bari a duniya. Allah shine majibincin ku a duniyar. An gane? Wa abshiru, ku farin cikin ku, ku murna, bil jannati allati kuntum tu'adun, a sanadiyar wannan aljanna da aka yi muku alkawari za a baku.
Wannan ofa ɗin ta tabbata. An gane jama'a? Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ku je kawai, mu ne majibinta al'amuranku a gidan duniya da kuma a lahira, in ji Allah. Allah shine majibincin al'amarinka kai mumini a duniya, shine majibincin al'amarinka kai mumini a lahira. An gane jama'a? Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. A gidan aljanna duk abin da ranku ke so, Allah mun ce muku kun same shi. Na san kowa yanzu da za a tambaye shi me zaka buƙata a gidan aljanna, yana da abin da zai ce yana so, ko? Ustazu, kai me zaka nema ne? Eh? Eh? A wai ka faɗi ɗaya. Na? A wai a abinci, a abinci, eh. Kaga gaba ɗaya kanshi ya kwance, bai san abin da zai ce ba. Kaga da ɗan uwa ne cikin ɗan uwa sai ce kosai, ko ba haka ba shugaba? Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. To duk abin da kake so a gidan aljanna an tanadar da shi, kuma Allah mun ce maka samun shi, kuma duk abin da kace a kawo shi za a kawo maka. Wannan kenan. Shi mumini idan aka yi mishi wannan albishir din, sai ya ji ya ƙosa ma a karɓi ran ya mutu. Sai ya ji ya ƙosa, me ake jira ne har yanzu? Har yanzu me ake jira? A zo a ɗauka kawai. To a nan wurin sai ji yana ƙaunar ya haɗu da Allah, sai kuma Allah ya ƙaunaci ya haɗu da shi. An gane jama'a? To shine a nan wurin ya ce walakinnal mu'mina idza hadarahu al-ajalu fa bushira bil jannati ishtaqa ila rabbih. Shi mumini idan ajalin shi ya zo aka yi mishi albishir da aljanna, sai ya ji yana ƙauna da begen ubangijinsa. Wa ahabba Allahu liqa'ahu, sai kuma Allah madaukakin sarki ya ƙaunaci haɗuwa da shi shi ma. Yace wal kafiru wal iyadu billahi, shi kuwa kafiri Allah ya tsare mu, idan hadarahu al ajalu, idan ajalin sa ya zo, bushira bin nari, aka yi mishi albishir da wuta, fa kariha liqa Allah, sai ji baya son ya mutu ya haɗu da Allah. Fa kariha Allahu liqa'ahu, sai Allah ya ji shi ma baya son haɗuwa da shi. Allah ka tsare mu. Wannan ayar ita ce marja'i da ke nuna cewa dukkan inda aka kai aka komo dai ga Allah za a koma. Duk yadda rayuwar ta yi tsawo ga ɗan adam, to wata rana dai zai mutu. Idan kuma ya mutu, to shikenan zai je ya haɗu da Allah. A kowace sifa ce mutuwar ta kasance, a sifa ce mai kyau ko a sifa ce mummuna, a sifa ce ta shahada ko a sifa ta yanayi, hatsarin mota ko rashin lafiya ko ma ba ko ɗaya, kai dai fatan da ake yi shine ka mutu da imani. To wayya ake mutuwa da imani ne? Eh, ba wai kyakkyawan ƙarshe ba, ba kyakkyawan ƙarshe ba. Kowa sai ya riƙa jin cewa shi Allah ya sa yayi kyakkyawan ƙarshe. Wa ke son yayi kyakkyawan ƙarshe a nan? Eh, kowa? To waye ya san ƙarshen? Eh, to me hankali da yake so ya yi kyakkyawan ƙarshe kuma bai san yaushe ƙarshen za ta zo ba, me ya kamata ya zama? Ya yi kyakkyawan farko. Kullum a same ka a cikin yanayi mai kyau. An gane jama'a? Ba a kyakkyawan ƙarshe sai in an rayu ne cikin kyakkyawan hali. Ba a kyakkyawan mutuwa sai in an rayu ne a rayuwa mai kyau, mai tsafta, mai inganci. Domin a yadda ka rayu a haka za ka mutu, bawan Allah. An gane jama'a? Allah ka shiryar da mu.
Ƙarƙashin wannan ayar akwai fa'idoji. Fa'ida ta farko ita ce irin fa'ida ta farko a aya ta 157. Allah yana ƙara lallashin muminai, domin shi idan mumini ya gane cewa shi in ya mutu ɗin wurin wanda ya fi so ya fi ƙauna za a kai shi, to wannan ɗin zai rage masa raɗaɗi da damuwar mutuwa ɗin. Kuma idan aka gaya ma iyalan wanda ya mutu cewa yanzu fa yana can tare da Allah masoyinsa, yana nan yana kwasan gara da biki a irin karramawa da falala da Allah Maɗaukakin sarki zai bashi, wannan zai rage wa iyalan mamacin raɗaɗin mutuwar ko ba zai rage ba? Ko shakka babu zai rage. A nan wurin sai kaga zuciyar ta yi haske, ta yi fari, damuwar ta yaye, ta kwaranye. Fa'ida ta biyu, wannan ayar tana tabbatar mana da cewa lallai sai an haɗu da Allah, ba makawa, domin Allah ya ce la ilallahi tuhsharun. To mu shirya haɗuwa da Allah ɗin. Kowa ya shirya yadda yake so ya haɗu da Allah. Yadda kake so ka haɗu da Allah, to ka rayu a haka. An gane jama'a? A yadda kake so ka haɗu da Allah, to ka rayu a haka kawai. Allah ka taimake mu mu rayu a yanayi mai kyau, yanayi na imani da aiki na gari. Fa'ida ta uku, wannan ayar tana tabbatar mana da cewa lallai akwai tashin alkiyama, akwai alhashru, shine tashin alkiyama. Duk wanda ya mutu sai an hura masa rai an tashe shi, domin Allah ya ce wala in mutum aw qutiltum, sai ce la ila Allah tuhsharun. Za a raya ku kuma za a tara ku ne zuwa ga Allah madaukakin sarki domin ya muku hukunci da irin abin da ya dace da ku. Sai Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu, a sanadiyar tausayi da rahamar Allah a gare ka yasa ka zama mai taushi, yasa ka zama mai sauƙi, yasa ka zama mai sassauci da rangwame zuwa ga sahabbanka. Ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce walau kunta faddan, kai ɗin nan da ka zama mai yaba magana ne yadda ka ga dama, kausasa wa sahabbai magana ba daɗi, ghalizal qalbi, mai kaushin zuciya, mai busasshiyar ƙeƙasasshiyar zuciya ce, da haka ka kasance lam faddu min haulik, da dukansu sun tarwatse, duka za su watse su baka wuri. An gane? Fa'fu anhum, Allah ya ce dan haka kai musu afuwa, wastaghfir lahum, sannan ka gafarta musu kurakuran da suke maka, wa shawirhum fil amri, idan kuma al'amari na gamayya ya samu wanda ya shafi al'umma gaba ɗaya, to ka riƙa ƙoƙarin sauraron su da jin na bakin su da kuma yin shawara da su. An gane? Fa idza azamta, idan aka zauna aka tattauna aka yi shawara, a ƙarshe aka ɗauki matsaya, fa tawakkal ala Allah, to ka dogara ga Allah kawai, a kama aiki dan zartar da wannan matsaya da aka ɗauka. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah madaukakin sarki yana ƙaunar bayinsa masu cikakken dogaro zuwa gare shi. To ita ma wannan ayar malaman tafsiri suka ce Allah madaukakin sarki yana bayani ne game da irin shiri da kimtsi da tanaji da yawa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato na a halicce shi ya zan mai sauƙin kai, a halicce shi ya zan mai taushin hali, a halicce shi ya zan mai daɗin zance da faɗan magana mai kyau. Wannan duka rahama ce daga Allah zuwa gare shi da kuma al'umma. Ba dan rahamar Allah ba, to da ba haka abin zai kasance ba. Shine Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, A sanadin wata rahama ce daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki, linta lahum, ka zan mai taushi, mai sauƙi, mai sassauci da rangwame a gare su. Walau kunta faddan, wallahi kai ɗin nan da ka zama wani irin mutumi ne fadh. In an ce fadhu, shine wanda magana shi ba daɗi, wanda baya tauna magana kafin ya faɗa, sai ya faɗe ta yadda ya ga dama, ta yi maka daɗi ko ta yi maka ɗaci, shi wannan bai dame shi ba, kai abin ya shafa. Ghalibal qalbi, da ka kasance mai kaushin zuciya, mai busasshiyar zuciya ke kasasshiya. To ga kaushin zuciya, ga kuma rashin saiti a baki, wa zai iya zama da mutum mai irin wannan halin? Wa zai iya? Ai sai dai ai ta haƙuri ko? To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda rahamar Allah, duk wanda ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to Annabi ke haƙuri da shi. Ba dai shi ya haƙuri da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba, domin shi iyaka ne na ɗabi'u kyawawa, na ƙauracewa cutarwa, shine kankat. In ana neman ɗabi'a mai kyau, to a kalle shi kawai. Idan aka same shi, magana ta ƙare. Idan wurin tausayi ne, wa idza rahimta fa anta ummun aw abun, hadani fi dunya humar ruhama'u. Idan ka tashi nuna tausayinka ya ma'aikin Allah, to kakan zama ma mutum uwa, ka zama masa uba, wanda uwa da uba a doron ƙasa babu wanda ya kai su tausaya wa ɗa wanda suka haifa. To manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yafi uwa da uba tausayin ɗansu. Wannan kuma rahama ce daga wurin Allah. Malamin tafsiri Ibnu Kathir ya ce wannan ayar ta yi daidai da faɗan Allah Maɗaukakin Sarki, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Lalle wani manzo ya zo muku daga cikin ku ku mutane, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama girma, yana masa gingiringin, yakan hana shi sukuni duk abin da zai cutar da ku. Harisun alaikum, kullum mai kwaɗayin sadar da ku zuwa ga sauƙi, sassauci da rangwame da alkhairi ne. Bil mu'minina, kuma shi dai manzon Allah ɗin ga mu'minai ra'ufun, mai tsananin tausayi ne, rahimun, sannan kuma mai jin kai ne. Ar-ra'fatu martabatun a'la min maratibi ar-rahma, wani mataki ne mafi ɗaukaka daga cikin matakai na tausayi. Ya wuce a ce rahama kaɗai, ra'afa tana gaba da rahama wurin sauƙi, taushi, sassauci, rangwame da kuma tausayi. An gane jama'a? To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga bayin Allah muminai shi haka ne, ra'ufun ne kuma rahimun ne. Al-Imamu Ahmad ya ruwaito hadisi, ya ce Haiwatu ya ba mu labari, shi kuma Baqiyatu ya bashi labari, ya ce Muhammad ibn Ziyadin ya ba mu labari, ya ce Abu Rashidin al-Hubrani ya ba mu labari, ya ce Abu Umamah al-Bahili ya kama hannuna. Sai ya ce shi Abu Umamah al-Bahili sahabi ne cikin manyan sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya kama hannun Abu Rashidin al-Hubrani, ya ce da shi, yadda na kama hannunka ɗin nan, haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kama hannuna. Ya ce, ya kai Abu Umama, a cikin mutane akwai wanda zuciyarsa takan yi min taushi da sauƙi da sassauci da rangwame. A cikin mutane akwai wanda Allah yakan sauƙaƙa musu zukatansu, ya tausasa musu waɗannan zukata nasu, kamar yadda kuma a cikin mutane akwai waɗanda akan ƙeƙasar musu da zukatansu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Wannan an ba da wani ɓangare ne na sifar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mai taushi ne, ya samu wannan taushin ne a sanadiyar tausayin Allah zuwa gare shi, a sanadiyar tausayin Allah zuwa ga al'ummarsa. Domin wannan ɗin ya zama cikin sinadarai da suka tara masa sahabbansa, suka kuma kafe su, suka zauna a tare da shi. Dan duk wanda ya zauna da shi, burin shi shine ya mutu tare da shi, kar su rabu. Tun kafin a aiko shi a matsayin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin ana kiran shi Muhammadu a garin Makka, aka je Madina aka yi samame a lokacin jahiliya, aka yi kame, kawai sai a shigo garin mutane yadda ake yi ɗin nan kidnappers, an gane? Haka aka shiga garin Madina, aka yi yaye, aka yayo mutane, aka je kawai aka kai su kasuwar bayi a Makka za a sayar. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta sai bayi guda biyu, yara matasa. Da ta zo sai ta ba da kyautan ɗaya ga mijinta, manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wanda ta ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine Zaid ibn Harithata. Shi kuma Zaid ibn Haritha, mahaifinsa a garin Madina yana can, yana ana ta nema yadda dai akan yi ɗin nan. Sai ya fita duk safiyan duniya zai je ya hau saman dutse, yana kuka yana baiti saboda irin soyayya da ƙaunar da yake ma ɗansa. Sai yamma ta yi zai koma gida. Yana bakaitu ala zaidin wa lam adri ma fa'al. Ni ina kuka ne saboda rasa Zaidu, ban san halin da yake ciki ba. Wata rana kawai yana wannan hali, sai aka zo aka ce mishi albishirinka, ya ce goro, aka ce an ga Zaidu ɗanka a garin Makka, an kama shi an kai shi Makka an sayar da shi a matsayin bawa, yana nan bawa ne wurin wani mutumi ana kiran shi Muhammadu a Makka. Zaidu yayi murna yayi farin ciki, ai mahaifin Zaidu yayi murna yayi farin ciki. Ya ɗauko kawun Zaidu suka niƙo gari zuwa garin Makka. Suka zo suka sami manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a lokacin ba a aiko shi a manzo ba. Bayan sun gaisa suka ce, ya ce ni ne mahaifin Zaidu, wannan ɗan uwan mahaifiyar Zaidu ne. Mun ji cewa Zaidu a nan aka kawo shi aka sayar, kuma bawa ne a wurinka. Muna roƙonka alfarma, ko nawa ne ka sa ma Zaidu farashi, za mu biya mu saya mu ɗauki ɗanmu mu koma da shi gida. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma ina da tayin da yafi wannan. Suka ce meye wannan tayin? Ya ce a kira Zaidu a bashi zaɓi, ni ko ku. Idan ya zaɓe ni, to ni fa ba na fifita wanda ya zaɓe ni, ba na fifita wani akan wanda ya zaɓe ni. Idan kuma ku ya zaɓa, wallahi na ba ku shi halak malak, ku ɗauki ɗanku ku tafi gida, ku koma Madina. Suka yi murna, suka yi murna, suka yi godiya, suka yi godiya. Aka kira Zaidu, yana ganin mahaifin shi ya ce baba, ya rungume shi, suka yi kukansu maishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Zaidu ka san shi ne? Ya ce mahaifina ne. Ya ce wannan fa? Ya ce wannan ɗan uwan mahaifiyata ne. Ya ce to sun zo ne daga Madina, ga abin da suka zo da shi, sun ce ko nawa ne a sa maka a matsayin farashi za su biya. Ni kuma na ce a'a, bari in ba su tayin ma da yafi wannan.
Na ce a kira ka a tambaye ka, in ka zaɓi ka bi mahaifanka da iyayenka ku koma garin Madina ka zauna a gida a matsayin ɗa, to shikenan, na yarda su ɗauke ka su tafi da kai. In kuma ka zaɓi kai ka ci gaba da zama tare da ni, tsakani da Allah ni bana fifita wani akan wanda ya zaɓi ya zauna da ni. Me ka ce? Zaidu ya kalli mahaifin shi, ya kalli ɗan kawun shi, ya ƙare musu kallo tsaf, suna jin daɗi suna murnan ai ba zai taɓa yiwuwa ya zaɓi wani a kansu ba. Ya ce gaskiya ni na zaɓi Muhammadu. Sai mahaifin Zaidu ya fashe da kuka, ya ce yanzu kai da ka bi mu mu koma ka zama ɗa cikakken ɗa, ka fi son ka rayu ka ƙare rayuwarka a matsayin bawa a wurin wani. Ya ce ni Muhammadu na fi so in zauna da shi. A nan take shi fa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haka yake fa, a komai sai ya goge maka hadda. Iya tunaninka inda ya tsaya, wallahi daga nan zai fara ƙirga na irin abin da kake tsammani a gare shi na nagarta ko kyautatawa. Da suka gaya ma Zaidu wannan gorin, Annabi sallallahu alaihi wa sallama a gabansu ya share ma Zaidu hawaye, su ma ya kwantar musu da hankali, ya kama hannun Zaidu ya kawo shi gaban ɗakin Ka'aba, ya ce mutanen Makka ku shaida, ni ɗinnan ni Muhammadu na ‘yanta Zaidu kuma na yi tabanni, ya zama ɗana daga yau ba bawana ba. Za a riƙa kiran shi Zaidu ɗan Muhammadu. In ya riga ni mutuwa ni zan gaje shi, in na riga shi mutuwa shi zai gaje ni. Lokacin ba annabi ba ne. A haka ake kiran shi Zaidu ibn Muhammadin har zuwa lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi. Aka zo aka haramta wannan al'ada ta tabanni. Ya zam Allah ya ce ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu indallahi fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Sai annabi ya zo ya ce to yanzu kai ba ɗana ba ne, Allah ya haramta, amma yanzu kai ɗan uwanmu ne a addinin musulunci kuma kai maulanmu ne. An gane jama'a? To haka duk wanda ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai fa ya ji daɗin wannan zama, ya ji kamar kar a rabu. Na kawo mana wannan hadisi a matsayin misali ɗaya cikin misalai masu tarin yawa. Duk wanda ya zauna da shi sai dai ya san barka. Mu ko mun ce mu Ahlus sunna ne, to ya kamata mu ɗosana daga irin ɗabi'u da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zan mu'amalar mu ta zam kyautatawa ce, ya zam cutarwa baya cikin lissafin mu ga kowa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abinda ma Allah ya sifanta shi da shi a cikin littafin Attaura da Injila shine shi baya saka mummuna da mummuna. In aka yi masa mummuna yana ramawa ne ta hanyar yin kyakkyawa. Shine fa yake da makoci ba Yahude. Wannan makoci nashi a kullum yayin shara a gidansa sai a taro sharan a zo a zuba a ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bai taba ce mishi dan me ba, shi kuma sai ya share ko ya sa a share a je a zubar. Aka ɗauki tsawon lokaci ana haka har ma ya zama jiki, da ya fito ya san za a fara sharar makoci da ya zo ya zuba a ƙofar gidan makoci. Sai ya zama wata rana ya fito ya ga babu, gobe ma babu, jibi ma babu, sai ya tambaya ce lafiya wannan bai da aka ce ai ba da lafiya ne. Ce Allah sarki. Sai ya je kawai ya je gaishe shi, ya shiga ya gaishe shi, ya ce kwana biyu ne abinda aka saba zuba a ƙofar gida na gaban gani ba. Na tambaya ya aka yi ne ba a sawa lafiya, sai aka ce ai baka ji daɗi ba ne, baka da lafiya, na zo in gaishe ka. Wannan ba Yahude ya rasa yadda zai yi dan kunya.
Allah ka ba mu irin wannan zuciyar. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Sai Allah ya ce fa'fu anhu, kai musu afuwa. Afuwa ita ce ka yafe abin da aka yi maka, ka kuma hada da asafu, ka kawar da kai, ka manta, kar ka sake tunawa. An gane jama'a? Fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Idan aka yi afuwa aka yafe, to kuma abin da zai cikashe wannan afuwar ita ce asafu, sai a manta. An gane jama'a? Wannan kuma yake nuna dalili da ke nuna cewa duk wanda ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a irin shiri da tanajin da Allah ya yi ma Annabi, sai dai shi ya cutar da shi, amma ba Annabi ya cutar da shi ba. Dan Allah ya ce fa'afu anhum, kai musu afuwa. Me yasa zai musu afuwa? Sai sun cutar da shi. An gane? Wastaghfir lahum, kama roƙa musu Allah ya gafarta musu. Wa shawirhum fil amri, kuma ka riƙa tattaunawa da su, kana yin shawara da su a cikin al'amura na yau da kullum da suke faruwa. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya yi shawara da sahabbansa a matakai mabambanta masu tarin yawa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, to daga wannan gabar in Allah ya yarda za mu tashi. Mu ji wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shawara da sahabbai, da irin shawarwarin da aka yi da kuma nasarorin da aka samu. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu. Ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.